Akramakallahu, kamar kowace shekara kakan kasance a wajen wannan taro mai albarka.
Na.
Yau ma ga ka a wajen wannan taro. Shin wani irin ci gaba aka samu daga cikin irin ci gaban da ake buƙata in aka ɗauko daga farkon taron zuwa yanzu? Wanda muna son mu ji wannan duk daga bakin ka ne.
To, wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa sallam wala haqqa qadrihi min azim. Wato yana daga cikin abin da ya burge ne ban sha'awa kuma nake ganin an samu ci gaba ƙwarai shine a karuwar haduwar kan sha'irai masu yaban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda zaka ga da an fara babu su, to amma a karo na shidan nan za a kusan kowa da shi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
So wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne a wato abin da ya shafi zamantakewa.
Mm.
Akwai kuma ci gaba na ido wanda ido zai gani, ko za mu ga irin a ina muka fara. Yau muna cikin guri wanda ke shine matakin ƙarshe na ilimi a jihar Kano, Jami'ar Bayero, kuma muna a convocation arena ne wanda duk wani wanda za a yaye mai alfarma ko da professor ne a nan ne.
Mm. Mm.
To kaga mun zo kuma muna yin wani abu wanda ya shafi mustawan sha'iran Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne gaskiya. Sannan shi'ar ɗin ma yadda kowa ya sa ko kaya ko kowa kuma da abin nan, kaga wannan dan sanda ne, wannan dan kasuwa ne, wannan ma dan kasuwa dai, mutane daban-daban, amma kowa yayi kaya iri ɗaya dan me? Dan a haɗu a cikin soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ba ƙaramin abin sha'awa ba ne.
Malam, me mahangarka nan gaba kuma a wannan taron?
Eh, ni da mahanga nan gaba kaɗan, wato kamar yadda za mu ga yanzu a adabin Hausa yana hannun sha'iran Annabi. Duk wani wanda ya kai wato karansa ya kai tseko cikin yaren Hausa, ina nufin wanda matakinsa ko da ya kai emeritus professor. Kano muna da mutum ɗaya wanda a jami'ar Bayero yake, kuma alhamdulillah Hausa ya karanta, Ɗan Gambo, Professor Ɗan Gambo, Allah ya ƙara mishi lafiya.
Mm.
Wannan maganar ni da shi muka yi ta karamakallah cewa wato adabin Hausa ya koma hannun masu yaban manzon Allah ne a wannan karni.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi ta'ala wa sallam.
So don haka nan gaba kaɗan wato wannan abin zai bayyana cewa in kana so ka ji tataccen zance maɗaukaki wanda yake dukan zuciya, to sai ka nemi masu yaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Sallallahu.
Kuma za a yi shekaru ƙwarai kafin a ce dan abin ya shiga hannun Annabi, to ba ya shiga, baya fita ya koma hannun wani.
Rahmatul lil alamin.
Da haka daga nan kuma shikenan magana adabi kam ta ƙare, sai maganar matakin ilimi.
Sallallahu alaihi Mm.
Za a ga cewa na ga sha'irai da yawa wanda a da kaza ne, yanzu kuma Allah ya kai matsayi kaza a matakan ilimi daban-daban. Na ga waɗanda sun mallaki PhDs, akwai masu masters da waɗanda suke graduate da masu NCE, masu wadda da ba su kai wannan mustawan ba.
Mm.
Kaga an samu ci gaba ƙwarai da gaske, wanda yan gaba kaɗan Allah kaɗai sai irin canjin sha'irai su kawo in sun haɗa kansu. Wato ina sa rai wallahi akan makallawa ko ina rai ko bayan na mutu, wata ran sha'irai za su iya kafa gwamnati.
Mm. Ta tafi kanta.
Kwarai da gaske, a ce wani ana zuwa gwamna sha'iri, mataimakin gwamna sha'iri, ko sakataren gwamnati sha'iri, kowa ma ya zama insha Allah ta'ala sai aka wannan musta bi jahi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu alaihi.
A Kano dai, ban san a Nigeria ba, tunda kasan mu kafira ce, sai dai akwai musulmai a ciki, amma Kano musulmin gari ne. In Allah ya da wannan mustawa za a fita, amma lokacin da suka haɗa kansu.
Mm.
Abin da sa ne wannan maganar, zaka ga malami yana da masoya amma bai da mabiya. Zaka ga wani celebrity kamar yan films ko wani mawaƙi yana da masoya amma bai da mabiya. Shi wani sha'irin da ka ɗauka duk ƙanƙanta su yana da mabiya a ƙasansa, waɗanda za su iya ba da ransu don su kare alfarmarsa ne, kare ta Annabi.
Mm. Mm.
Ba shi ba ne manzon Allah ne a gaba. Wannan shine makasudi kuro. Da haka mabiyan wane, mabiyan wane, mabiyan wane, in sun ga wane da wane sun haɗu, to za a iya haifar da ɗa mai ido. Wannan shine magana.
Malam, ana a shi wannan taron akwai wani ƙuduri da ake tafi da shi a kai, shine tsarkaka harshe akan janibin shugaba sallallahu alaihi wasallama.
Na gane. Sallallahu alaihi wasallam.
Wanne irin ci gaba aka samu daga fara wannan taron zuwa yanzu akan irin waɗannan matsaloli da aka samu a baya?
To shi harshe ka san baya tsarkaka sai zuciya ta samu.
Mm.
Eh, ko baya tsarkaka sai zuciya ta.
Na, na, na.
Abin da wato kullum yana ban ina kallon sha'irin Annabi sallallahu alaihi wasallam, dole nake masa uzuri.
Mm.
Halin da nake shiga sanda nake rubuta kasida, ka zuciyarka ta cije, ka ji kwakwalwarka ba za ta ƙone ko wani abu, sai in ga kowane sha'iri fa na shiga irin wannan halin, irin wannan halin. To duk mutumin da Allah ya riƙe shi ya zaunar da shi guri guda, a ce minti ɗaya ma yana tunanin manzon Allah, lalle Allah na son wannan bawa. To balle sha'iri akalla ya awa ɗaya yana rubuta ban sai da na Rasulullahi, bai tuna komai ba sai Annabi. Kana ga wannan ƙaramin mutum ne a karama kallahu.
Ba zai yiwu ba.
To duk wanda zai yi wannan kai maƙudiri akan tuntuɓin harshen sa, sai dai in yayi dama. Na yi wani kasida tana cewa ashe a aji na soyayya ba daidai ko rashin daidai, ko ba ka gane halal da haram ga wanda ya dirme, sai dai wani kai ce ka gyara kaza da kaza da Suna daidai, amma da ake shiga a ɗimauce ta ya nuna kama baki na. To kai zaka ce ba wai sha'iri dan yayi tuntuɓan harshe abun kyama ba ne ko abun zagi, a dama zance yayi ai. Kuma kowane kalami ana iya tuhumarsa ko a yabe shi, banda kalamin manzon Allah. Shi kadai ne duk abin da ya faɗi daidai ne. Dan haka dan wani yayi abin da zaka iya yi ba abun kyama ba ne, ba abun zargi ba ne, a abun so ne, abun ja a jika, abin tausayawa. Da kaza ya kamata ka ce, shikenan sai a zauna lafiya. Dan haka maganar tsarkake harshe akar makallahu yana da kyau, amma in zuciya ta samu fa wallahi harshe bai san me zai faɗa ba, sai abin da ta bashi sako kawai. Allah ya tsarkake mana zakatun mu kawai, shikenan. Eh.
Malam, duk wanda ya san ka a ɓangaren abin da ya shafi haɗin kai na al'ummar musulmi, za a ga kai ko na kowa ne.
Na'am.
Ma'ana duk inda ake magana kan abin da ya shafi manzon Rahama sallallahu alaihi wasallama, yawwa yawwa, za a ganka a wajen.
Sallallahu alaihi yawa, eh, kace na kowa ce banda makin annabi.
To wani sirri ne yake dunkule a wannan ƙirjin naka wanda za a bayyana wa al'umma domin su ma su koyi da irin wannan ɗabi'a ta?
A ai kowa ni ma sai dai in koyi da su akar makalla. Ai abin koyi ɗaya ne shine in dai ai a jagorantar da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
A malam, ba za a yi mana ruwa ba sai an ba mu.
Ni na ga wani abu ko yanzu idan misali a ce wannan bawan Allah yana son wani club ɗin ƙwallo, kai ma sai ka zo kana son wannan club ɗin ƙwallon, daga ran da ka ga shi da ya sa JC irin wacce club ɗin da kake so, ya zama me?
Na.
La ilaha illallah.
Aboki kenan.
In ka ga wani da tutar jam'iyyar siyasar ka, za ka wuce wataƙila sai ka tsaya ka jiga mar hannu ko? To haka ne ni nake ganin duk wani wanda ya sa rigar manzon Allah da soyayya, to babu da nake gani tare da shi wallahi sai annabi. Shi ne kuru, shi ne kuru. So ba wani wanda zai faɗi harshensa ko da ya taɓa cewa annabi na ce sallallahu alaihi wasallama, kuma in ji a raina yana da gurbin da zuciya ta take shi, ba zan iya ba wallahi. Wallahi ba zan iya ba, ba zan iya ba. Ko ba wai nake dan ina shirya in yi kaza, ban san ma ina ba. Ni dai kawai ina son duk wanda ya so sai da na Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine kaida.
Wani sako kake da shi ga sha'irai masu yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Su ci gaba da abin da suke kawai, a jure. Ko duk wanda kaga yayi haƙuri bai nasara ba, to kaɗan yayi. Yawa, kuma nasara ba abin da ido ke gani shine nasara ba, a tabbata akan manufa ita ce nasara. In sha'iri ya gane wannan ya tsira.
To a ƙarshen shine za a ba mu baiti ɗaya ko biyu ko uku akan shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Billahi al'azimi soyayya ta yi, ta fi zuma da magani da ruwan sanyi. Allah taimake ni in zarta da bayi, in so annabin ka ba da iyaka. Sallalaihi ya makagin kirjina, ka san me ka ajiye a cikin raina, wanda idan ka so ya kan zo bakina, sai dai tumbuɗinsa ba da sanina. Wata ran zuciyar ta cije ta ƙarfi, sannan ne jikin yake ɗaukan zafi. Kullum rijiyar tana da ɗayin zurfi, ko hanyar fita ba zan iya hanga. Labbaikum uban halitta rabbani, ya alama shigo ga wani mai rauni, ya kare a wuti ya koma fani. Bayan annaban ka bai san da akwai ba, tallafi zuciyar ta zauna maulana, dan wallahi ta fi ƙarfin kirjina, sai kun zo da kanku dole masoyina, in ba ka zo wato ba zan iya motsi ba, sai da nake da kyauta kake, wai ko so nake.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.